Rariya, rariya, amaryar lalle, amarya. Sai miyo daidaitawa, amaryar lalle, amarya. Amaryar lalle, amarya.
Allah ya wadarar dukiyar da za ta sa a yi amfani da shi a ƙulla mijinki. A haka kike ikirarin kina son sa?
Aka so bola mai wari ma ballantana.
Ka ba mu guri na ci.
Haidar muna son ya saki Fatima.
Tana da ciki ya gudu ya batta.
Ka zo mu koma kawai ka ci gaba da auren Balaraba.
To mu ajiye ɓacin rai, gaba za mu yi hangowa, kuskure mu gyarawa, sai miyo daidaitawa, amaryar lalle, amarya. Amarya, amaryar lalle. Amaryar lalle, amarya.
Assalamu alaikum. Ina yi muku fatan alkhairi tare da ɗimbin godiya sakamakon karɓar series ɗinmu da kuka yi mai suna Matar Aure. Matar Aure series, series ne da yake cike da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Sannan kuma ina mai ƙara tabbatar muku da cewa wannan series na Matar Aure zai ci gaba da zuwa muku a kan tashar YouTube channel ɗin Sadau Pictures TV. Sadau Pictures su ne kamfanin da suka kawo muku shirye-shirye kamar su Rariya, Ɗan Iya, Nadiya, Ruwan Ido da kuma Matar Aure. Ina mai ƙara tabbatar muku da cewa za ku samu season 1 na Matar Aure a kan YouTube channel na Rahama Sadau. Bayan haka kuma za mu ci gaba da nishaɗantar da ku da waƙoƙi da kuma sabbin shirye-shiryenmu masu zuwa a kan YouTube channel na Sadau Pictures TV kamar su Amaryar Lalle da sauransu. Ku kasance tare da mu tare da subscribing a kan channel ɗin Sadau Pictures TV domin samun shirye-shirye masu nishaɗantarwa. Taku a ko da yaushe, Rahama Sadau.
Matar aure. Zama da gwani daɗi in bai lalace ba. Ina da tsayayi na bai canza min ba. Samu da rashi bawa bai isa wa kai na yi ba. Jarabawa ta faɗo.
Da ziyaran shi ya zo, na faɗa mashi dukkanin halin da nake ciki. Kuma ya ce Alhaji Najib insha Allahu zai taimaka mana. Kin gama irin kayayyakin da ya aiko shi da shi.
Baba, sannu. Baba, kamar zai yi magana.
Me zai faɗa miki? Mutumin da tun da muka zo bai buɗe baki ba.
Baba. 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 Na?
Malam.
Sannu.
Malam. Malam. Yaya? Hmm? Yaya? Yana numfashi?
Alaikum salam. Sannu da zuwa.
Sannu.
Sannu. Lafiya?
A'a, mai gyaran mai abin nan ɗin nan ne magani da na miki bayani.
Ni ne mai maganin hajiya, insha Allah yanzu ba zai warke. Malam Habibu, raba kafa kan babu.
To.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Assalamu alaikum. Sannu.
To, ha.
Sannu. Masha Allah. Sannu.
Thank you, my sweetheart.
Ba komai, malam. Ya jikin naka? Ya kake jin jikin?
Alhamdulillah.
To masha Allah. Bari in je in gyara maka gado kafin ka shiga.
Okay. In kin dawo da ki juya nan in kalli TV, in kalli news.
Ba damuwa. Ai na san dole kai bacci. Wannan ƙwayar da na baka ko minti ɗaya dama ba za ka ƙara ba. Kai da kwa tashi sai nan da awa 6 ko 3.
To, ni dai na ga tunda har an riga an biya kuɗin asibitin nan, ya kamata kawai a haƙura a tafi.
Ai tafiya ta zama dole.
Da waye da waye za su yi tafiya daga ɓangaren ku?
Da ni da Farida ma mun isa.
To yayi, sai kuma ni ɗan rakiya da kuma shi Dr. Salman.
Wai ni ban ina wai za a tafi? Na riga fa na fada maganar cewa na fidda matsaya a matsayin ni na ɗansa da babana ba inda za shi. Magana ce ake an riga an yi ta. Ƙoƙarin da na yunƙuri na kawo mai magani a bar shi ya gudanar da dabararsa. Mu da ita muka dogara, kuma mu da Allah. Wannan zance ne ma ba mai karbuwa ba.
Wai shin waye wannan ne wai?
Mai magani ne.
Mai maganin gargajiya?
Mai magani ne, Alhaji. Ni wannan cutar ba komai bace, na warkar da irinsu sun fi dubu.
Haba Habib, ya za ka kawo wani mai maganin gargajiya cikin asibiti? Sai ka ce baka da ilimin boko? Haba da Allah. Kai dakata. Wallahi zan sa security su fita mun da kai yanzu nan daga asibitin nan. Dan ba wajen wasa ba ne.
Aikin taimako ba.
Aikin taimako. Get out!
To ni na riga dai na yanke hukunci, babu wata magana tafiya. A matsayina na ɗansa ba wanda ya sai ɗauke baba daga nan ya ce zai fita shi wani guri, babu wallahi.
Farida.
Baba.
Baba.
Yi mun karatu a kunne.
Yi masa kalmar shahada, la ilaha illallah.
La ilaha.
Hello? Na tura miki address ɗin. Ki same ni a wajen. Lala ba na son ki jima saboda ba na so ni ma na daɗe a wajen. Okay. Ni ɗin ma fa ta musamman ce. Kin tabbata kin ajiye saƙon?
Na ajiye irin kishi daɗe kuma ina tunanin nan ba da jimawa ba za su ga ajiyar.
Babu wanda ya ganki?
Gaskiya ɗansu dai Muhsin ya gani a cikin ɗakin, amma kuma bai ga sanda na yi ajiyar ba.
Muhsin fa yana da wayo. Zai iya faɗa mata.
Eh to, amma ai na yi ƙoƙarin rarrashinsa ta hanyar faɗa masa cewar ɓatan kai na yi, kuma sannan na tsorata shi da cewar idan ya kuskure ya gaya mahaifiyarsa, To lalle ranta zai ɓaci, kuma kada ya yi ƙoƙari ya zama silar ɓacin ran mahaifiyarsa, sai ya ce min to.
Amma lokacin da kike gaya masa hakan, yaya kika ga yanayinsa?
Gaskiya da na ga yanayinsa maganar ta shige sa, saboda kin san kullum ya saba ganina a gidansu, kuma wani lokacin ma har nakan tsaya ina fira da mahaifiyarsa.
Akwai dai matsala. Yaron yana da wayo sosai, zai iya gaya wa mahaifiyarsa. Amma normal, tunda muna da plan da yawa, mu je in kai ki gida.
Wani irin kallo ne haka? Ko kin san su ne kike musu irin kallon ne?
Eh, na san babbar daga ciki. Matar war ƙawar yayana ne.
Kai, ni fa ban gane wannan dangantakar taku ba.
Matar war ƙawar yayana fa na ce maka.
Wai kina nufin matar aure ce a haka kuma? Kamar yanayinta ya nuna kamar ba matar aure ba.
Eh wallahi, ni ma abin da ya ban mamaki kenan. Me ya kawo ta nan wurin da daddare?
Farida.
Na.
Riƙe mijinki da kyau.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baba?
Baba.
Baba?
Umma. Likita yaya?
Lafiya?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Baba. Baba.
Baba.
Baba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Baba. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Baba. Baba. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Mijin ya jima ba shi da lafiya, sannan ya yi aure-aure da yawa, amma Allah bai ba shi haihuwa ba. Yawanci danginsa duk sun rasu, wannan ƙanwar tasa ce kaɗai ta rage, kuma ita ma ya kore ta daga gida. Dalilin wannan matar da kake gani.
Mata kenan, iyayen gulma.
A'a yallaɓai, kar ka mana jam'u, mata fa suna da yawa.
Oh, to wasu matan akwai gulma.
Hada ni kenan?
A, har da ke mana. Gashi nan kawai daga ganin mutane kin fara bada labari zai ba wani kakkautawa kawai ko kyafta ido ba ki yi ba.
Najwa.
Na'am.
Ina so ki ɗauki aikin nan very serious. Saboda shiga tashin hankalin Habib shine babban farin ciki na a rayuwata. I'm a bad girl.
Duba! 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 Duba daga ina kike?
Ba Zulfa ba ce ba yaya, ni ne.
Amina?
Na'am, yaya.
Sannu. Ke ce cikin daren nan haka?
Ni ce yaya.
Shiga ciki ki kira mun Tufa ta zo ta shigar da ni.
Ni ma zan iya shigar da kai yaya, domin dai Zulfa ba ta gidan nan.
What do you mean? Yanzu fa ta bani magani. Na ɗan gyangyaɗa, ta ce bari ta shiga ciki ta gyara min ɗaki. Na ta bani, kar ki damu.
Har da maganin bacci kenan ta baka domin kar ka tashi da wuri, saboda har sai ta je ta gama iskancinta ta dawo.
Stop it! I ce stop it! Mina, kin ga saboda irin waɗannan maganganu ne miki iyaka daga gidana. Amma ba za ki bari ba, mai hali baya barin halin shi.
Yaya, abin da baka so ɗin sai na faɗa. Abin da dai baka so ɗin sai na faɗa. Matarka ba matar arziki ba ce, kuma ba ta da mutunci, domin ba ta san mutuncin miji ba. Bari in zo in shigar da kai. Bari in ajiye jaka.
Zulfa.
Ranki daɗe, barka da zuwa.
Mota waye wannan?
Motar Hajiya Amina ce, maman Fa'iza.
Mudi.
Na'am Hajiya.
Baka da hankali? Baka san aikin ka ba ne ba? Sau nawa zan gaya maka Alhaji ya hana Amina shigowa gidan nan?
Wallahi ranki daɗe, ta gaya min ne Alhaji ne ya kira ta ba shi da lafiya. Kuma idan na bari ya mutu, za ta iya sa a ɗaure ni.
Mudi, idan bai mutu ba ita za ta kashe shi. Wallahi Mudi, idan Alhaji ya mutu, na rantse da Allah ka kiyaye ni ka fita sabgata. Mudi, me haka?
Wayyo Allah na. Ni wallahi da a ce ma mutum ya faɗa hannun maza, gwara ma ya faɗa hannun mata wallahi.
Inna lillahi, me zan gani? Waye baki izinin shigowa cikin gidana? Ki ba wa mijina abinci.
Allah ne ya bani ikon in shigo domin in zo in taimaka mai tunda ke kina can wajen yawon iskancinki.
Amina, wallahi na fi ƙarfinki, Allah ya fi ki. Wallahi wallahi na fi ƙarfinki.
Ni ma na fi ƙarfinki, azzaluma, kin tsallake kin tafi kin bar mutum bai da lafiya, har da bashi maganin bacci saboda ki samu isasshen lokacin da za ki gama iskancinki.
Amina, ni zaki wa sharri? Alhaji, kana jin ta za ta min sharri?
Ai asirinki ne ya tonu, alkadarinki ya riga ya karye, ya riga an gano ki, kuma bari in faɗa maki na dawo gidan nan zama daren ba inda zani.
Na rantse da Allah biki isa ba. Kuma ba zai sha ba, ni wallahi ban ma yadda da wannan abun ba, so kike ki kashe min miji. Na rantse da Allah Alhaji ba zai yi ba, sai dai ka zaɓa ko ni ko ita. Wallahi tafiya zan yi in bar gurin nan saboda in dai tana nan sai ta hallaka ni.
Zulfa. Daga ina kike?
Alhaji, abubuwan ka ne fa suka ƙare. Na tafi domin in samo maka saboda kada ka nema. Yanzu haka suna cikin mota.
La, ƙarya kike, ƙarya kike munafuka, ƙarya kike maƙaryaciya.
Amina. Amina ya yi taka. Zulfa. Da gaske kin bani maganin bacci?
Maganin bacci kuma Alhaji? To sai dai idan a magungunan da kake sha ne suke saka ka bacci. Gaskiya ba zai yi fa, dole fa sai dai ka zaɓa ko ni ko ita, saboda muddin tana cikin gidan nan ba za ta samar mana da kwanciyar hankali ba.
Zulfa ba, kar ki je ko ina. Ke Amina. Don
Yaya. Matan nan fa ba ƙaunar ka take ba fa. Ba ƙaunar ka take ba fa.
Na ce ki gidan. Kar ki bari in faɗi magana.
Ke na ga ƙaunar tashi kike. Maza. Har da wani shiga ta wani kika wani ajiye kaya.
Wata rana asirin ki zai
Amina.
Sai dai wallahi nake tono. Ba ma zai fashe ba. Wallahi ba sa suna da kai. Ni gaskiya ka daina biyo musu, ka daina ɗaukan abin da suke gaya maka. Ina son ka wallahi, kuma ba ni da niyyar in cutar da kai.
Assalamu alaikum. Ina yi muku fatan alkhairi tare da ɗimbin godiya sakamakon karɓar series ɗinmu da kuka yi mai suna Matar Aure. Matar Aure series ne da yake cike da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Sannan kuma ina mai ƙara tabbatar muku da cewa wannan series na Matar Aure zai ci gaba da zuwa muku a kan tashar YouTube channel ɗin Sadau Pictures TV. Sadau Pictures su ne kamfanin da suka kawo muku shirye-shirye kamar su Rariya, Ɗan Iya, Nadiya, Ruwan Ido da kuma Matar Aure. Ina mai ƙara tabbatar muku da cewa za ku samu season 1 na Matar Aure akan YouTube channel na Rahama Sadau. Bayan haka kuma za mu ci gaba da nishaɗantar da ku da waƙoƙi da kuma sabbin shirye-shiryenmu masu zuwa a kan YouTube channel na Sadau Pictures TV kamar su Amaryar Lalle da sauransu. Ku kasance tare da mu tare da subscribing a kan channel ɗin Sadau Pictures TV domin samun shirye-shirye masu nishaɗantarwa. Taku a ko da yaushe, Rahama Sadau.
Dan ta siya gida a Abuja. She wants us to leave our life behind and move in with her. Typical Rahama. I like her.
I understand why she wants us all under the same roof. Because it's been long, ya daɗe gaskiya sosai. So, and I think it will be good for us. Hopefully.
Everyone says I look like her. I don't know what that has to do with me. I'm not her. I'm just simply me. Tima. Period.
I really hope this is the start of a new chapter for us. Sabuwar rayuwa, insha Allah. We are the Sadau Sisters.
To mun gode, Allah ba da lada. Alaikum salam. Yau ina gajiya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin. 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 Yawa. Masha Allah. Amin. Salati 10 ga Annabi.
Amin, amin.
Ku siyo kafa guda guda.
Amin.
Allah ya amsa.
Amin.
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 Allah ba da lada. Allah ba da lada. Allah ba da lada. Allah ba da lada.
Mun gode.
Babban masoyi.
Da ba da lada.
Ki haƙuri.
Assalamu alaikum. Sannu Hajiya, ina yini? Hajiya, ƙara haƙuri. Allah ya ji ƙanshi. Allah ya sa ya huta. Ina Farida?
Alhamdulillah.
Sannu, ina yini? Sannu ku, ya ƙara haƙuri. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya sa ya huta. Yawa, sannu. Amin. Amin.
Allah ya ji ƙanshi.
Amin.
Wannan lamban ka ne?
Ƙwarai kuwa, tabbas wannan lamba na ne.
To ai magana ta ƙare. Ku fito fili ku faɗa mana sauran mutanen da kuka aikin da su. Saboda kar ku ɓata mana lokaci, ku ɓata ma kanku lokaci. Saboda duk lokacin da kuka ɓata, kuna tunzura hukuma ne gurin yin bincike.
To ai ni yanzu layin baya wurina.
Ba hannunka yake ba, yana hannun waye?
Ni wasu ne suka ƙwace wayan a wurina. Ban san yadda suka yi da sim ɗin ba.
Ya saidi, wannan layin naka da aka karɓa da daddare a ƙofar gida?
Ƙwarai kuwa, shine.
Ka gani ko? Ka gani ko? Dama na faɗa.
Ka faɗi me? Ku fito ku faɗa mana sunayen mutanen da kuka yi aikin nan da su.
Ai na gaya maka cewa wannan layin da aka karɓa, wayar da aka karɓa a hannuna, ila ku mutanen su ne suke amfani da shi.
Eh yallaɓai, ni da kaina na bashi shawara. A mu je police station ɗin uwanmu mu yi reporting. Da farko ya ki amincewa, amma kuma bayan nan da kansa ya amince, muka je har police station ɗin cikin unguwarmu muka yi reporting, aka yi a rubuce.
Wani police station ko kuma wani outpost?
Nan dai na cikin unguwarmu sa.
Yalla, barka dai. Barka da. Ashe kai ne Ladi take gaya mani. Kai ka ɗauki nauyin Adamu a asibiti.
Haka ne. Ai baba, wannan duk yi wa kai ne. Kuma shi duk wanda ya aikin lada ai shi yake da riba.
Allahu akbar.
Gaskiya.
Allahu akbar. Dama kuma ta ce ana shirye-shiryen fita da shi waje, sai rai yayi halinsa.
To ya za a yi?
Ikon Allah.
Ai idan lokaci ba isa ƙara maka ko sakan ko kwana ba.
Wannan gaskiya ne. Ai ni ɗan uwansa ne. Uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya da shi.
Masha.
Yau.
Ai ban taɓa sani ba.
Allah sarki.
Ban sani ba.
Ikon Allah.
Masha Allah. Allah ya ba mu haƙuri gaba.
Amin.
Allah ya ba mu.
Amin. Mun gode. Amin.
Allah shi taimake ka. Ce ya kamata ku shiga ciki ku yi musu gaisuwa.
Eh, haka ne. Lukman, ya kamata mu shiga cikin mu musu gaisuwa.
Shiga. Shiga, ba komai.
To masha.
Mun gode. Sannu, sannunku. Allah saka da alheri. Mun dai gode.
Ka kalli waɗannan mutanen.
To bisa ai tun da na shigo ido na biyu suka yi arba da su, wani irin kallo kuma zan kare musu?
Ka san su? Ko ko akwai wanda ka shaida a cikinsu?
To ai labe kana kallon wayannan mutanen, ka san ai ba shafin mu ba ne. Dan ba kalar zaren mu ba ne su. Ba su kama da mutanen mu ba.
Okay, I will. Take him back to the cell.
A ofisa. Wai ita hajiyan nan har yanzu wai ba a yi tarba tarba an kwaɗa ta da ƙasa an kawo ta ba ne? Ita ba ta jefa ni cikin wannan matsalar fa. Ya kamata a duba mun kullum ina tsara a gurin nan, ko ba haka ba ne?
Sayyadi, ya masu
Taso nake yallaɓai.
To, a gaban ku na buga waya. Muka tabbatar da cewa lallai wayan nan ƙwacewa aka yi. So kuma wanda ake zargi ya tabbatar mana da cewa bai san ku ba. Sannan kuma mutanen unguwa mun samu shaida mai kyau a gare ku. Za mu yi discharging ɗinku yanzu, za mu yi releasing ɗinku ku tafi. Amma insha Allahu idan wani abu ya taso na bincike, za mu sake gayyatan ku.
Ba komai yallaɓai, muna nan wallahi insha Allah yallaɓai. In dai Allah ya sa ka tashi neman mu, za mu zo Allah ya yarda.
To shikenan, ba komai.
Sani, A ɗauke su a mayar da su daidai inda muka ɗauko su.
Sir. Okay, sir.
Mun gode, yallaɓai. Mun gode. Mun gode, Allah saka.
Sorry.
Allah ya maka albarka. Wannan irin hidima haka, ai ta yi yawa.
Ba komai, Umma. Insha Allah kafin su ƙare ma za a kawo su.
Da ina ta tunanin idan babu malam ya za mu yi. Ashe mahaliccinmu yana sane da mu, zai kawo mana wanda zai taimaka mana. Mun gode.
Ki haƙuri, Umma. Ki daina kukan haka. Ai ni yanzu ɗanki ne. Kuma wannan abu idan ma ban yi ba ma sai Allah ya tambaye ni. Ai haƙuri.
Farida, ke ba za ki zo ku gaisa ba ne?
A'a, in ya miki gaisuwan daga can ma ya isa.
Kyale ta, kin san jimamin mutuwa. Farida, ya haƙuri?
Alhamdulillah.
Allah ya ji kansa.
Amin.
Allah ya ji kansa da rahama.
Amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin.
Sarki.
Za mu koma.
Mun gode. Allah ba da lada.
Allah ƙara haƙuri.
Farida, zo nan. Ke Farida, kin san Allah? Idan har kika bari bakin halin ki ya kori mutumin nan, wallahi ba zan yafe miki ba.
To Umma, idan ya tsaya me zai yi?
Me zai yi? Baki san abin da yake ba? Ashe baki da hankali? Wallahi akan Habib kike gaya wannan mutumin, kike ansa mishi magana da kyar ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wata masifa ce ta faru kike kira min inna lillahi?
Umma, wai kina manta ina da aure ne? Kina manta cewa ni matar aure ce, akwai auren sunna a kaina?
To sai me? Na ce sai me? Kina dai da shashashen miji talasuru mara zuciya. Ni burina wallahi ki rabu da Habib tun daga arziki yana bi.
Insha Allah ba za mu rabu ba. Ni da Habib mutuka raba.
Farida, ni kike gaya wa magana ga tsau haka?
Dan Allah Umma ki ƙyale mu. Wai me Habib ya miki ne?
Ya tare min hanyar arziki na ne. Ko baki sani ba?
To Allah dai ji kansa.
Musin, tashi ka shiga cikin gida ka zauna, duk abin da ka ji kar ka fito. Koma ciki maza.
Ah, Musin, ɗana, kana lafiya? Sannu ko? Yawa. Allah dai ba mu sa.
Kai, munafiki, munafikin Allah, azzalimi. Ƙarya kuke da kai da danginku da zuriya ku ta shedan, ƙarya kuke, manufarku ba za ta ci nasara ba. Yan dangin shedan wanda suke nema su tarwatsa sunna, to ƙarya kuke. Uban gidanku shedan sai ya je ƙasa. Mu da Allah muka dogara, kuma muna nan kan gaskiya, gaskiya ce za ta yi nasara. Wanda bai san darajar aure ba, bai san darajar mata aure ba.
Rariya, rariya, amaryar lalle, amarya. Sai miyo daidaitawa, amaryar lalle, amarya. Amaryar lalle, amarya.
Allah ya wadarar dukiyar da za ta sa a yi amfani da shi a ƙulla mijinki. A haka kike ikirarin kina son sa?
Ka so bola mai wari ma ballantana.
Ta babu guri na
Haidar muna son ya saki Fatima.
Tana da ciki ya gudu ya batta.
Ka zo mu koma kawai ka ci gaba da auren Balaraba.
To mu ajiye ɓacin rai, gaba za mu yi hangowa, kuskure mu gyarawa, sai mu yo daidaitawa. Amaryar